Jama'a masu kallon ƙayatattun shirye-shiryen gidan talabijin ɗin Tozali, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Asabar Mai Walkiya. Shirin Asabar Mai Walkiya dai shi ne da muke kawo muku batutuwa da dama domin faɗakar da ku, ilmantar da ku da kuma nishaɗantar da ku kan al'amuran da suka shafi rayuwar mu na yau da kullum. A cikin shirin muka kawo muku ɓangarori daban-daban, kama daga ɓangaren nishaɗi, sannan muka kawo muku abubuwan da suka faru a duniyar wasanninmu, sannan mukan kawo muku wato wasu tattauna da muke yi da matasa dangane da harkar da ya shafi fasahar su da kuma yadda suke amfani da shi domin dogara da kansu. Da ƙarshe mukan kawo muku bukukuwa da suka yi fice a cikin wannan satin. Sunana Khadija Yakubu Ajiya, kuma a wannan makon za mu tattauna ne akan harkar da ya shafi rashin lafiyar ƙwaƙwalwa, wanda a Turanci ake kira da mental health. So da yawa mutane suna tunanin cewa idan aka yi maganar rashin lafiyar ƙwaƙwalwa, to ana nufin mutum ko ya haukace ko kuma yana yawo bisa kan titi a matsayin wanda yake hauka, amma a'a, ba haka take ba. Za mu tattauna akan wasu ɓangarorin rashin lafiyar ƙwaƙwalwa wadda ya shafi tsananin damuwa da ma sauransu. Kuma ina tare da baƙonmu a cikin shirin na wannan makon a ɓangaren namu na tattaunawa, inda za mu tattauna akan wannan batun, wato Hajiya Safiya Ahmad, a cikin ɗakin shirye-shiryenmu domin ƙarin haske kan wannan batun. Hajiya Safiya Ahmad malama ce na makaranta, kuma ita ta shahara matuƙa a fannin ba da shawarwari kan al'amuran rayuwa na yau da kullum, wanda a Turanci ake kiransu counselors. Tana nan da ofishin a nan garin Abuja. Barka da shigowa cikin shirin, Hajiya.
Barkanmu da Malama Khadija.
To, masha Allah, a cikin ɓangaren namu na wannan makon, kamar da na bayyana masu kallon mu, za mu tattauna ne akan harkar da ya shafi rashin wato lafiyar ƙwaƙwalwa, wadda a Turance ake kira da mental health. A naki fahimtar, ya kika fahimci wannan matsalar, tunda kamar yadda na bayyana masu kallon mu, ana maganan cewa yawanci mutane suna kallon rashin lafiyar ƙwaƙwalwa kamar harkar da ya shafi hauka, wadda za a ga kamar mutum ya yawo kan titi ne baya da hankali da sauransu, amma a yadda bincike ya nuna cewa ba lalle hakan din ba ne. To, a naki fahimtar, ya kika fahimci wannan rashin lafiyar?
Masu kallo, barkanmu da barkan da warhaka. Malama Khadija, an ce abin da ya shafi lafiyan ƙwaƙwalwa, which a Turance kika ce mental health. Abin da ya shafi lafiyan ƙwaƙwalwa abubuwa ne da yawa. Akwai damuwoyi da yake zuwa da zaka ga in mutum ba wai in ya sa ran shi da nisa ba, bai sa hankalin shi da nisa ba, sai ya zama mishi damuwa wanda zai iya haifan mishi da rashin lafiyan ƙwaƙwalwa. Rashin lafiyan ƙwaƙwalwa muna magana kamar yadda muka ce, kika riga kika yi bayani, ba lallai kamar sai wanda ya haukace a kasuwa ina tafiya tsirara ko shine ake ce wanda ya haukace da yake da rashin lafiyan ƙwaƙwalwa ba. Rashin lafiyan ƙwaƙwalwa amana shine zaka iya kana da wani damuwa wanda kana gan baka iya giya ma wani ba, kana gan abin da zaka iya yi ma kanka ne kuma ba zaka iya maganin shi ba. Shi yasa na ce in baka kai hankalinka da nisa ba, zai iya haifa maka da wani damuwa da zaka gan ya dame ka. Kuma ciwon ƙwaƙwalwa, ko da ka je asibiti, ba abin da za a ce wai za a buɗe kwakwalwanka a gwada ne ka gani ba. Shi ba abin da ake gani ba, is not a physical thing wanda za a iya ce wai kamar scanning ne, a je a miki scan a ga abin da yake yawo a cikin ki. A'a, ƙwaƙwalwa abin da is built ne in between us, our body. So abin da kake tunani ne shine yake je kwakwalwanka. Abin da ka ɗauka ne ya maka yawa, sai ka gan ya haifa maka da wani abu, sai ka gan ma mutum ma yana nishadi da kanshi ma, sai ka gan ina magana. Duka wannan ina haifa da ciwon ƙwaƙwalwa, lafiyan ƙwaƙwalwa. Mutum zai iya zauna yanzu, maybe ina da wani damuwa, zai iya zaman damuwan gida, zai iya zaman damuwan wurin aiki, zai iya zaman dai damuwan rayuwa. Kamar yadda yanzu rayuwa ya zama yanzu da wuya, mutane da yawa suna da damuwoyi da yake damun su. So wani kuma in ba wai kaka don akwai wasu da suke da damuwa wanda ba za su ma iya giya ma wani ba. Akwai damuwa wanda tuntun mata, akwai damuwa da suke da shi wanda suna gan ba za su iya giya ma kowa ba. Wayansu suna da wannan irin hali, sai ka ga ina dame su, zai dame su to the extent shine zai zo ya zama depression. In ya zo ya zama depression, ai kin ga ya zama ciwon ƙwaƙwalwa kenan, because already in har riga an ce mutum ya shiga stage na depression, Kun san ya zo ya zama ciwon ƙwaƙwalwa kenan, wanda kafin a zo a gan an biye da mutum ɗin,
An fitar da shi daga cikin wannan yanayin da yake.
Sai ya je ya gan likita. Likita kuma zai iya placing ɗin shi a ko hutu ne zaka yi, ko shin magani zaka sha, ko kuma dole ka yi magana da wani.
Ya danganta da yanayin depression ɗin da ya same ka.
Shiga da ya same ka. No, mental health din daban-daban ne. Wani zai iya yi is a minor thing, zai iya magana da wani sai ga an fice wurin. Wani kuma zai iya gani kuma kai wannan damuwan fa in ba wai mutane jama'an taro ne an mishi magana ba, abun ba zai yiwu ba. Ko kuma sai wanda za a yi placing din shi, yanda na ce zai iya kai wanda zaka iya ka je ka gan likita, ko a haɗa ka da shan magani, ko a haɗa ka da wani exercise da ya kamata a gan ai monitoring ɗinka zuwa shekara ɗaya.
Ko watanni 6.
Watanni 6, something like that.
Eh, to kin ga kin kawo wani batu wanda na so mu ƙara bayani a kai sosai, matsalar depression wanda a Hausance ake kira da tsananin damuwa. Za ki ga cewa mutum ya shiga tsananin damuwa saboda wasu dalilai, musamman ma idan aka yi maganan mata. Yawanci idan abin wato shi tsananin damuwa yana iya faruwa ne a lokacin da mutum yake yawan tara batutuwa ko kuma abubuwa sun tarin masa. Kamar a ce misali kana yaro ɗin makaranta ne yana karatu, kin gane? To za ga yaro yana ba da ƙarfin shi wurin karatu da sauransu. A wasu sa'in wasu matsaloli kamar maybe baya cin jarabawa yadda yake so, malamai su iya, wasu yaran suna tsangwamar shi da sauransu, baya samun abin da ya kamata ya ji daɗin rayuwar shi yadda yake so. To za ki ga irin wannan abubuwan sai ya jefa yaro ko matashi cikin tsananin damuwa. To idan kuma aka zo kan ɓangaren mata, akwai sa'ilin da za ki ga cewa wasu matan suna iya fadawa cikin tsananin damuwa har idan a lokacin da suke muradin son mutum ko namiji, za ki ga cewa mai an zo an samu matsala ya rabu da ita. To abin Hausa masu Turawa suna ce you slide into depression. Zai ga a cikin kankanin lokaci sai ga mace ta shiga cikin wannan matsalan tsananin damuwa da sauransu. Zan so in ji daga ɓangaren kishin me wasu irin abubuwa ke ganin cewa ke yawan jefa mata a cikin matsalan rashin, wato tsananin damuwa, wanda shi na ɗaya daga cikin rashin lafiyar ƙwaƙwalwa da ke damun ɗan adam.
A rayuwa ma gaba ɗaya, ka nema abu baka samu ba, dole ka shiga damuwa.
Gaskiya ne.
Eh, rayuwa gaba ɗaya ba yanda kake so ba. Shi yasa aka ce wai akai rai da nisa. Abin da ka san ba za ka iya yi ba, sai ka bar ma Allah. Abin da ka san dai kana nema baka samu ba, dole ka shiga damuwa. Zai iya yi, kina maganar yaran makaranta, zai iya yiwu yaran makaranta din yawanci, because ni malama ne, zan gaya miki, a kulli yomi kana tare da yaro, wayansu yara baka san backgrounds ɗinsu ba. Wayansu na zama da ba da iyayensu ba, wayansu na zama da guidance ɗinsu, wayansu ma an ɗauke su ne daga ƙauye su zo suna taya wani aiki, kuma ana sa Za ka iya kai malami, you have to take very close of look of that child a yanayin yadda kake mishi magana ko kuma a performance ɗin shi, sai ka jawo hankalin yaro kai mishi magana, because wayansu yara, if you shout at them, in kai musu ihu ma, su ma tukuna kana suna gan ka tsane su, Sai su shiga wani damuwa.
su a makaranta. Ka tsane su.
Sun yi yau ka musu ihu, gobe ka musu ihu, baka jawo su ba. Yara na neman kulawa tun a makaranta. Shi yasa zaka gan wasu iyaye suna training yaran su da duk abin da aka yi maka a makaranta, ka zo Faɗa, because wasu yara, they are not outright, they are not outstanding, they are not outspoken.
ka faɗa a gida. Ba Ba su iya fitowa su yi magana kansu.
Ba sa iya fitowa express. Ko kai babba ma fa, kana makaranta, za a iya ce ka yi presentation and kai kuma you are not a stage person, sai kuma a zo wurin magana ka kasa magana, and that thing is going to give you kamar 40 marks. Sai ka ga because baka za ka iya magana ba, already that thing ya riga ya kama tunanin ma abin da za ka je ka yi a lokacin, kuma ka san ba za ka iya yi ba, already ya riga Ya zama maka damuwa.
Ya zama maka damuwa.
So balle a ce yaro a kullu yomi, you get it, ina zuwa ina ga mutane na cin gaba, ana yabar su, shi kuma ina ga ba zai iya yin wani abu ba.
Kuma yana baya.
Ina baya, kuma ba wanda ya jawo shi ya nuna mishi kulawa.
Jiki.
Kin san yara, abin da yake kawo yawancin ciwon ƙwaƙwalwa ma yara rashin kulawa ne. Ko a yara da kika haifa, kina kula da ɗaya, ba kya kula da ɗaya, sai ki ga wancan zai dawo gefe ya zauna kamar maraya.
Sai ga ya Maraya.
Zai fara tsoro, zai ga duk abin da ya yi ma ba a appreciating a gida. Za a gan kamar gaba ɗaya yaron zai shiga tsananin damuwa.
Damuwa.
To kafin a cire shi a damuwan nan, sai in an kalle yaron nan sosai, aka duba wai kai, yaron nan fa ina neman kulawa ne.
Me yake so?
Me yake so?
Zai iya, in yana da wanda zai iya faɗa, zai iya faɗa, zai ce, "Ai mommy ba ta so na. In ne wannan mommy ta yi complain, in ne wannan mommy ta yi complain, mommy ba ta so na." Kin ga ya fara shiga wani damuwa, ina nuna kamar iyayen shi da suka haife shi ma ba sa son shi.
ba sa
So shi yake sa yara shigan wayansu damuwa. Kuma a makaranta ma malamai ya kamata ma mu ma muna duba, which ana gaya mana kullum, yaran nan kamar yaran mu ne. Kar ka ce don ba naka ba kana koyar da yaro zai dinga abu ba za ka gaya mishi ba. Moral talks ɗin nan kullum ya kamata in ka shigo ka dan gaya musu. Akwai wani ma dan a inda yake zama, kamar ni malama ne, zan ce sakaran jiya wata, because ni form mistress ɗinta ne, tana da damuwa, sai ta zo aka kawo ta gurina. Na kalle ta kawai, ta kalle ni, sai na ce ta zauna. Don haka nake magana da su, ba su zo ko in fara magana da su, zan kalle su sai in ƙoƙarin in sensing me damuwan yaron nan da ya zo wuri na yanzu, me yake yaron nan yake sai yi da ni. Da na ce ta zauna, me ya faru? First thing sai na tambaye ta, because zaka tambaye su lafiya inda suke, shin da iyayenki kike zama ko da wani kike zama? Don san in ka san daga inda suke shine zaka iya san irin damuwa da za su shiga, because in ba da iyayensu suke zama ba, kar su yi expecting za a yi musu sama da 100% abin da iyayensu za su yi musu.
abin da iyayen
In ma suna zama da wani ne, kai a yanayin magana da za ka yi da su, su expecting irin abin da ya kamata su gani, sai su ma su yi haƙuri da rayuwa. Kagan kana ƙoƙarin building ɗinsu ne zamantakewar rayuwa, so da su san wai rayuwa is not as it is. Zai iya yiwu ma iyayenka na nan da rai, suna da hali, sun zo sun rasu, an baka ma immediate family wanda su ma ba su da hali.
wanda su ma ba su da hali kamar iyayenka.
So ba abin da kake expecting ne ba. Duka wannan ina kama yara ciwon ƙwaƙwalwa, kuma an ba wanda zai iya magana da su don su gane wai haka rayuwa yake, rayuwa na canzawa, abin zai zo ya zama musu damuwa, wai su ma sai ka ga sun girma da shi.
Shine ki ga cewa mutum ya girma da wannan rashin rashin lafiya, Rashin lafiya, tsananin damuwa.
Sai ka ga yara na da tsoro, yes. rashin lafiyar Ihu yana kawo. Wani yaro maybe iyayen shi ba su ya mishi tsawa, su sun rasu, wani ya je ina mishi, zai zama mishi damuwa. Abinda ne is normal a rayuwa, tunda shike ba iyayen ka ba, kar ka dinga expecting za a maka haka. Are you getting it? So za ka dinga duba mutane ne, kuma yanayi magana da mutane. Akwai su ba su iya magana ba. You know, talk is cheap. Za ka gan kai ka faɗa, amma wanda kake faɗa mishi fa Shi ya san abin da kake gaya mishi.
Shi ya san abin da kake gaya mishi.
Baka san damuwan da yake ba, maybe yau bai ci abinci ba, ko kuma ina tunanin kuɗin gidan haya, ko kuma ina tunanin takardu, sai kai ka zo, ko kuma maganar yara, sai ka zo kai malami, ka zo kai, eh, baka biya kuɗi ba, ka fitta shi, ka fara yi mishi duka, ko kuma yau ya zo makaranta, gobe bai zo ba, baka nima ka sani me ya faru da baka zo ba. Shi yasa nace ina tambaye su, kina zama da iyayenki? A kina zama da wani? Sai mu sani.
A fara daga nan.
A fara daga nan. So wannan da yawa yana haifa ma da yara ciwon Rashin lafiyar ƙwaƙwalwa, because suna da abubuwa da yawa da suke tunani, because at that stage su ma za su dinga tunani yadda su ma za su samu jituwa a rayuwarsu.
Rashin lafiyar ƙwaƙwalwa.
So in ba su samun wannan Kwanciyar hankali kuma ba kulawa, ba za ka expect ka ga yaron nan ya zama normal ba.
kwanciyar hankali.
In ba wani ikon Allah ba, sai ka ga ma yaro ya girma da shi, ya zo ya shiga wani yanayi.
Yanayi. Kin ga wanda kamar yake za ga cewa wani lokaci masu bincike suna cewa wannan rashin lafiyar kwakwalwar idan ya tsananta, za ki ga mutum ya fara tunanin ya zai ya kashe kanshi, ko kuma duniya zai ga cewa rayuwa ba wani abu ne, ni wannan rayuwar ma ya ishe ni. Yana ɗaya daga cikin abun da
Shi yasa, Malama Khadija, na faɗa na ce in ya zo ta fannin yara, sai ka hada da kulawa. In baka kula da yaro ba, kana baka kallon yaro, baka son ka ga yaro ya maka magana, baka zama abokin yaron ka ba. Kamar mutum da ya zo yau, na tambaye shi, na ce, "Yaron nan abokinka ne?" Shekaran shi na? Ya ce 16. Na ce yanzu ne ya kamata a ce Abota da shi, because namiji ne, is in the peak of that lokacin rashin kunya, amma nashi ma ba rashin kunya yake ba, wasa ne yayi mai yawa.
kuna abota sosai.
So ka kara kula, kana duba shi. Yanzu dai ai an giya maka ne, kai dai baka gani ba. So yanzu kai ne zaka duba, don ba duka ba at this stage. So yara in ba su samu kulawa ba daga gida ne, abubuwa da yawa yara na koya daga gida ne. In daga gida ba iya ban, yaron ya zo makaranta, abin ya zo ya hada da makarantar da ba a ji sai duka kaɗai, ba a nema yara, a nema a yi musu magana, there is no counseling section, ba a baka damu ba kai ma as per malami, kai dai kawai sai dai ka zo ka yi rubutu ba ka kalle yara.
karatu ka fita,
Kamar ni yanzu in na shiga aji, ina interacting da yara na, zan wasa da su kaɗan, sai musu ɗan nasiya kaɗan, sai kuma in ci gaba.
So sun san that method. In na shigo yanzu, sun san lokacin wasa na, Kuma I'm serious.
sun san lokacin karatu.
So yara na neman wannan, kuma da zarar muka na musu haka, you understand them more. Sai ka gan abu ya faru da su, they will run to you. Wani sa'i ma sai ka gan ma iyayensu ma ba su ma san mu abu na faru da su ba, amma kai malamin su sani because kana wasa da su, kana kulawa, Kusancin ku.
Ka sa Kusancin ku yayi.
Kuma abin da ya kamata iyaye na yi ma yara kenan. So mostly abin da yake affecting yara kuma ke maganan mata, mata da yawa suna sa kansu a damuwa because raina ba zuciyar nan ba kashi ne a ciki ba. Ka gane? So shi yasa na ce in ka sa ma kanka ran abu, kana son abu, sai kuma abin ba yanda kake son shi ne yake zuwa maka ba, dole ya dame ka. Tuntun mata fannin soyayya, da zara, you know, we are easily like birds. An gaya mana abu, da zara sai ki ga mun ɗauka, mun ɗauka, sai mu sa a ranmu. Abin da ya kamata irin kan mu sa a rai sosai, sai ki ga na mace ta sa a rai Sai i dame ta.
Ta riƙe sosai.
Ko fanni ma masu yara, sai ka ga maybe abu yaro na abu, ta giya ma babanta, you know, parenting, iyaye ne na yin su biyu.
Sosai.
Tana giya ma baban yaron ga abin da fa yaron nan na yi. Instead of baban isa kulawa, su haɗa hannu su yi ma yaron magana, sai baban igan kamar aikin maman ne. So duka abubuwan nan ina kama mata cikin gida
damuwa.
Damuwa. Sai ka gan suna damu, sai su gan kamar irin wahala ya Aiki ya musu yawa, komi da komi su suke yi, bale yaran yanzu ba su ji, sai zo ya zama musu problem.
Aiki ya yi musu yawa.
So ina kawo ciwon ƙwaƙwalwa ma. Sai ka zo ka gan ma mata ba wuya ma sai ka gan sun shiga depression, ka gan ma suna faɗa da yara, suna tsine musu, suna because tsananin suna gan damuwa ya musu yawa.
Musu yawa.
So shi yasa a rayuwan nan ka duba rayuwan a yanda rayuwan yake.
Kuma ka karɓi rayuwar nan yadda take.
Ka karɓi rayuwa yadda Rayuwa take, because an ba wai ka giya ma kanka haka ba, ko kai din ma abu na damun ka, wani bisa ka ce, "Kai, oh, abin nan kawai bari in bari fa, kan in zo in sa abin ne Kaga in ka giya ma kanka haka, kai you are trying to work on your mental health.
take. dame ni. Yes, gaskiya ne.
Zaka ga in mutum ya maka abu ma, zaka dinga ce, "Dan Allah, dan Annabi, I don't want anything that will disturb my mental health." Kana ƙoƙarin avoiding abin da zai dame ka. So abin da ya kamata muna kiyaye kenan. Kuma yara yanzu, yara yanda yara ke tashi yanzu, technology yanzu ya sa yara sun lallace. Maybe suna kallon a movies ko any other thing. Yara na da ciwon ƙwaƙwalwa da ya kamata ko ya je ya zauna ya yi tunani, ya gan abin nan fa ba abin da ya kamata ya yi ba. Influence na peers, zai iya gan kamar maybe shaye-shayen nan shine zai sa hankalin zai fitar da shi a Matsalan da yake daga wurin kuma sai ki ga yaro zare.
zai fitar da shi a cikin matsalan da yake ciki. ya shiga wani Ya shiga wani matsala daban.
A shiga wani matsala. Ina gani ai sai ka ga iyaye da yawa, "Oh, wallahi tallahi yaron nan yanzu ajiya ban san ya zan yi ba, yanzu yaron nan ya zama abin da ya zama min. Me ya faru? Me yake yi daban da abin da kike yi mishi?" Sai a ce wai ina shaye-shaye. Daga ina ya fara? Uba ba sha yake ba, uwa ba sha take ba, peers. So ya kamata iyaye na ba da kulawa, tambayan yaran su in sun zo dawo daga makaranta, a'a, me ya faru yau? Ba wai kana tambaye su ma ko irin su kawo maka gulma ba, but just to know their activities, to know how they run apart from home. Ka ga abin da kake koya musu a gida daban ne da abin da they are acquiring outside.
A waje?
So da zaran ka ba su wannan attention din, you should be able to know what a child is doing in ya fara canza, so that it will not affect his or our own mental health, because duk abin da ya affecting yaronka at the tender age that you're grooming him as a parent zai affecting ɗanka. Kuma iyaye is boiling back to them sosai sosai, because da zarar yaro ya kai wani age kamar especially 12, 13, 14 years, wanda already su suna jin irin sun Kansu na sama ɗin nan, and you cannot control them, then ina kawo ma iyaye problem sosai sosai.
kansu a sama.
So it comes in very different forms.
Kin ga kin tunatar da ni wani batu da mutane suke yawan faɗin cewa a kulli yaumin har idan iyaye suka kasance wanda ba su da kusanci da yaransu, musamman yara maza, to yana yawan, because a wannan bayanin ma ina faɗi ne dangane da wasu bayanai da ina yawan samun magana, ina yawan magana da yara, musamman matasa. Harkan da ya shafi matasa yana ban sha'awa in zauna in tattauna da su, na ji me yake damun rayuwarsu, me ke tafiyar da su da sauransu. So yawancin matasa da na zauna za ga akwai wanda suke shaye-shaye, akwai wanda ba su yi. To yawancin masu shaye za su ce maka ai tsananin damuwa ne. Misali za su ce ai iyayen ba sa zaman lafiya. Ki ga wasu ce ai iyaye ba sa zaman lafiya, kullum mamana da babana suna faɗa, kin gane, kullum a'a babu wani abu a gida, yana buƙatan kaza. To sai ga ya samu abokai, ya ce kai, gaskiya abubuwan da ke faruwa a gida ba kyau. Abokai ce a'a, ka daina tunanin abin, in ka dan zuƙa wani abu zaka ji ka abin ya wani abin, kin gane irin abin da to nan za a koya ma yaro shaye-shaye. Shi kuma me yasa yana shaye-shaye? Saboda gida Ba a gyara ba, gida akwai matsala, sai ka ga yaro ya je ya shiga wani matsala na damuwa wanda zai sa shi ya je ya samu wasu shawarwari a waje. Kin ga kamar maganar ki, da a ce akwai kusanci tsakanin yara da iyayensu, to ina ga yaro ma zai iya fito ya ce, "Kai mummy, fa wannan abin da kuke fa bana su fa ba kyau," ko kuma yana damuna ko wani abu, ko kuma ya samu, ko kuma ya je waje ya samu abokin shi ne ya bashi wannan shawarar, zai iya dawowa ya ce, "Ha mummy, kin san me ya faru? Ai jiya da na je kaza, na je abokina, kin ga abin da ya ce, ya ce na yi kaza, na yi kaza." Kusancin da ƴaƴanki shine za su iya gaya miki irin wannan abun. Kuma ina ƙara jawo hankalin iyaye, har idan suna fito da matsalar su waje, yara suna koya, to yana sa wa yaro rashin lafiyar ƙwaƙwalwa, mental depression. Zai sa yaro ya zama cikin tsananin damuwa, yana ganin abin da yake yi ba abin da ke kwantar mishi da hankali ba ne.
Dan yana gan abin da iyayen ke yi. So Malama Khadija, ban kashe ki daga nan ba. Wai ba in kin ce wai ya arama, akwai yara wanda su marayu ne.
Gaskiya ne.
To ya za yi da wayannan? Akwai yara wanda su marayu ne, ba da iyayensu suke zama ba. Zai iya inda an je an ajiye su ne suna gani abin da yake faruwa a wurin ko kuma environment din su. Kin gane, ba za ki ce lalle lalle sai yaran da suke zama da iyayensu ba. Akwai wanda, kamar yadda kika faɗa da farko, iyayensu ba su da hali kuma suna nan da rai. Za a ɗauke su su je su zauna da wani. Za su iya je kuma gidan da an kai su din, wai an taimake yaron din, sai ya zama gidan da ake faɗa ne. Shi kuma yaron ba tarbiyyar da yake so ya koya ba.
Kuma ba bai saba da wannan tarbiyyar ba.
Zai iya kuma ije ya samu mental disorder a wurin, yes.
Haka.
Zai iya gan kullum in an tashi tashin hankali ne. Zaka ga mama da baba suna faɗa kamar yadda kika ce, instead of abin da za a yi a cikin daki, zai iya yi mai fita ne bai haje kuɗin abinci. Ana wallahi tala Alhaji yau sai ka bani, ko kuma today you must, yaron yana gani irin abubuwan nan, zai wishing igan yayi breaking, bai yi abin da iyayen shi suke yi ba. Amma don a kullum yomi ina tare da su, i tashi da su, i kwana da su, ina ga abin da suke yi, irin wannan ma ina dame yaro. Sai ka ga ma yaron zai je makaranta, an tashi a makaranta, i je gida, ba zai so ya je gida ba. Za ka dinga wondering me ne ya faru, an tashi a makaranta ba za ka je gida ba. Zai ce in ya je gida fa dambe iyayen shi suke yi. So already ya riga ya affecting child ɗin nan. Do you get it? So apart from the parents ma ba sa ba yaron attention, su kuma tukuna ma sun disorganizing gidan da suna da So all these things, iyaye ma fa ke ba da yaran.
Gaskiya ne.
Akwai wasu iyaye masu ba yaran su depression.
Gaskiya sosai.
Fitinannun iyaye, Allah ya kiyaye. Akwai fitinannun iyaye masu ba yara depression because ba su da haƙuri, because when su parenting, the only way they know to talk to a child sai ihu. A cikin yara kuma akwai yaron da ya tashi shiru-shiru ne. Ai yaron na ce tun yaron ina shekara 1 ya kamata you should start studying a child. Yaron mai son surutu ne, a'a, yaron mai tsoro ne, a'a, yaro mai wannan.
Mai son faɗa ne?
Wasu iyaye, they don't take cognitive of that. Do you get? So the only thing they know, baba ihu, mama ihu, kowa kawai fitinanne. Do you get? So all these things ma affect children. Sai yaro kuma sai i tashi, because dai abin da suka saba kawai ihu, sai ya gama kwata-kwata mama they are not the right people to talk to him.
Ko magana ma baya musu.
Shi baya magana da su, baya ma so su yi magana, don su ma magana da shi ma yana gan tashin hankali ne. Kuma fa iyayen shi ne. Sai su zo su ce, "Allah ya kiyaye, ni na haife yaro, ban gane yaro ba, yaro bai so na." Sun manta wai abin da suke dan yara da deal with practical things, abin da kake yi ne suke gani. Kamar ni yanzu ni malama ne, I'm making instances with myself. Yara na sun riga sun san principles ɗina. Duk inda sun ganni ba sai na yi magana ba. Abin nan da bana son din, sun san bana son.
Ba za su yi ba.
Ni kuma abin da nake son su yi min a kulli yomi in sun zo, I give them time to listen to them. Ko ma me nake ban, yaro bai taba zo gabana ice wai, "Malama Safiya, ina son in ganki," sai in ce mishi, "A'a, a lokacin nan ba na son in ganka ba." Zan ce, "Ai za ka yi min uzuri ka dawo, ko kuma ka jira ne in abin da na san zan iya gama a minti 5 ne." So yara na neman kulawa sosai, because daga yaro ne fa wani fa ina tashi da mental health ɗin nan tun a ƙarami har ya girma da shi. Is already depressed and he doesn't have anybody to talk to.
Talk To. Na'am.
Akwai wanda ba su da wanda za su yi magana da shi. Kamar ni yanzu in abu ya dame ni, abu da na sani sosai zai iya kwanta man da hankali shine in na zo na a daduma. Kin ga ni na nima ma kaina mafita kenan.
Mafita.
Zaka nima ma kanka mafita. Wani kuma sai in yi magana da wani, wani kuma maybe sai in ya ji music, wani kuma in ya kalla TV, wani kuma idan ya je social gathering, wani kuma idan ya je party. Amma in party din ya je in a wrong way fa,
Ya je shiga wani yanayi daban.
Zai je shiga wani yanayi daban, sai ya je ya zare zare. Wannan dai wurin shaye-shayen nan shine yanzu ya zo ya shiga mana into duka ai mental health ɗin nan da ake fada, da depression, da lack of attention da ake ba mutane, da yanayin rayuwa, yanda rayuwa ya zama difficult. Mutane suna son yanzu humanitarian care. People need people to care for them, care for people thoughts.
Yanayin tunanin mutum.
Kai make sure you are taking cognitive of tunanin.
Ka fahimci mutum ma.
Fahimci mutum.
Sosai.
Ba wai mutum zai magana kawai sai ka maida mutum shi bai san abin da yake ba, because there are some people that cannot stand out for themselves. Da zarar suna maka magana, kana kashe musu magana kawai, to ka riga ka gama da shi a rayuwar shi, because you did not give him freedom So a wurin sai ka gan da yawa mutane na shiga damuwa gaskiya, Malama Khadija.
Ya buɗe baki magana. Haka ne.
Yes.
Kin ga ki magana akan yadda kike samun lokaci kina bawa ɗalibanki a makaranta, musamman idan suka zo wajenki suna neman shawara da sauransu. Na so ki dan mana bayani ɗaya daga cikin wato hanyoyin da kuke bi na ganin cewa idan yaro ya zo da damuwa, akan iya fitar da shi don ganin cewa ya samu kanshi cikin hayyacin, wato yanayin da ya dace. Saboda mafi akasari, kamar yadda kika ce, wannan tsananin damuwan kusan daga tun yaro yana ƙarami yake samun sa. Kuma abin da muke tsoro shine wannan tsananin damuwa yana iya haifar da abubuwa da dama, wanda a kowane lokaci zaki ga cewa a duk lokacin da aka yi maganan cewa mutum ya ɗauki ransa, to ana tunanin wato tsananin damuwa wanda ake kira depression yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke iya sa mutum ya zama da
Malama Khadija, kamar yanzu kin tashi, sai kin gan gaba ɗaya yau kin tashi ko naira baki da shi.
Gaskiya ne.
Baki san yadda zaki yi ki ci abinci ba, baki san yadda zaki yi ki fita ki je aiki yau ba, balle ma ki tunanin abin da zaki ci a anjuma. Kuma baki da wanda zaki tambaye shi. Shine ke kawo magana mutane su yi tunani za su kashe kansu.
Gaskiya.
Because zaka duba ma, to gaba ɗaya ma yau gaba ɗaya ma ba ni da hope. Kin san when your hope is lost already, mentally kana tunani ma a duniyar nan ba wanda zai iya taimake ka, because na ce akwai wasu wanda ba za su iya gaya ma mutum damuwansu ba. Wani yanzu yana jin yunwa, zai iya ce, "Ke, ina jin yunwa, ki Wani kuma ba zai iya ba, because already zai gan kamar ma in ya je ya roke wani abu ma, za a mishi dariya.
Da ba da abinci in ci." Ko za a wulaƙanta shi.
Za a wulaƙanta shi. Zai iya yi ba bashi ba kuma an wulaƙanta shi. Wannan kuma zai iya sa zai ce, "To me duniya, ba gara kawai mutu huta ba?" Bayan ka san ma ko ka mutu ma ba huta
To kuma wannan tunanin ya nuna cewa kana cikin tsananin damuwa.
Tsananin damuwa, asalin confirmed depression.
Depression, yes, saboda
Because akwai wani kaya, Malama ka ji, in ba mutum ina sa ran shi da nisa ba, akwai depression da zaka iya shiga, subhanallah, zaka ga ma gaba ɗaya maka ma duniya din ma gaba ɗaya bai exist. Domin zaka shiga depression, zaka ga kamar duk ma damuwoyin duniyan nan gaba ɗaya akan ka yake. So in ba wai ka sa ranka da nisa ba, kuma gaskiya ya kamata yan adam muna make sure muna kula da kanmu da junanmu ma. Be your brother's keeper. To wai su ba su son, because wai su ma suna jawo ma kansu ma depression. Maybe zaka iya ka gan wani ya fita yau, ka gan shi wani iri, zaka ce, "To ke kuma Maryam, ya na ganki yau haka?" Inda wani damuwa, in wani ne sai ce, "Wallahi fa yau fa Malaman Safiya fa abin fa ina dan," sai ku yi magana. In mafita ne sai ka nema. Wani kuma kwata-kwata ba zai ma faɗa ba. So ka gan there are other people ma that they are difficult to approach. They will have problem wanda ya kamata ka gan kai ka taimake su dan kaɗan, soda su dan ji dan sauƙi sauƙi tukuna. Ba kamar irin mu wanda mu yanzu ko wani ma bai ce mana ko mu ma mu ya fita ma mu yi dariya.
Wuce.
Mu gan dai an wuce wurin.
Eh, gaskiya.
Amma don baka taimake kanka ba, in ka shiga wannan damuwa din, damuwa fa ka dinga shan magani kullum fa is not a joke.
Gaskiya ne.
Because in har ya kai wanda an ce likita zai observing ɗinka, a haɗa ka da exercise, in baka bi ba abin zai worse. Kuma a haɗa ka da shan magani, in kai skipping kuma zai zama reaction mode kuma.
Yes, zai fara zama wani matsala.
Because jiya ina jin su suna magana a Arewa TV, ana magana mental health ɗin nan. Yes, likitan ina ba da example, ya ce za a iya ma kana da mental health, abin da za a iya maka maybe wani magana ne kawai, ko shawarwari ne za a mishi sai ya wuce, ko kuma wani exercise ne za a ce ije ya bacci ya huta, ko kuma ina aiki ne ya rage workload din shi. Ka gan dai ka kula da kanka don ka samu kwanciyar hankali.
Hankali, eh.
Because zai iya yiwu ma ba talauci ne ke damun ka ba, aiki ne ya ko kuma rayuwar kai kana gan kai me kake son ka tara.
maka yawa,
So likita zai iya ce wai ka rage aiki, kuma a daidai lokacin nan ka dinga bacci.
Bacci.
Kuma ka san a haka za a haɗa kai da magani kenan.
Tabbas.
So duka abubuwan nan ina affecting mu.
Kwakwalwa,
Ko karatu ma, A kulli yomi ko boko da muke nema din ma, ana son in kai karatu sai ka huta. Shi yasa ana sa lecturer yana sa 2 hours, ko su ma yanzu don ba su son su gaji, 30 minutes sai ka gan wani lecturer ma Fita.
ya gama. Haka ne.
Because in ka 2 hours sai ka gan yaro ya gaji, sai ka gan ma gaba ɗaya ma abin da ya kama a 30 minutes, instead of ka bari yi aiki da abin da ya kama, ka zo kai exceeding 2 hours, sai ka gan man ka zo kuma ya manta. So duk abubuwan nan kawo,
Gaskiya ne. Ya fa haka ne. Rashin lafiyar ƙwaƙwalwa wani batu ne da yake da wato tsanani da dama a al'umma baki ɗaya.
A society ɗinmu yana tsanani sosai.
Haka ne. Za mu dan shiga mu dan ɗauki wasu saƙonni, idan muka dawo za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Hajiya Safiya. Masu kallon mu, idan yanzu ake kasancewa da muna cikin shirin nan na Asabar Mai Walkiya, muna tattauna akan harkar da ya shafi rashin lafiyar ƙwaƙwalwa da kuma yadda yake da tasiri a rayuwar yara mata ma musamman. Za mu dan ɗauki wa'innan saƙonni, idan muka dawo za mu ɗaura daga inda muka tsaya. A kasance tare da mu.
Gwamnoni mun fi su komi. Ya kamata a ce gwamnoninmu sun fi kowa fawa wurin kuma da jajircewa wurin inganta al'umma.
Gidan talabijin na Tozali TV ta yi duba ganin yadda matsaloli suka cika mana yankin arewacin Najeriya. Shi ya sanya ta kawo muku shirin Gyara Kayanka. Shirin Gyara Kayanka zai riƙa tattaunawa akan matsalolin tsaro, tattalin arziki, matsalolin zamantakewa tare da masana daga ɓangarori daban-daban tare da fashin baki don shawo kan matsalolin da suka shafi yankin arewacin Najeriya.
Rashin mafaɗin ya yi ƙaranci, sai an daɗa wato yaye mutane marasa tsoro wanda za su fito su gaya mutane gaskiya al'amari yadda yake, sannan mutanen za su gane.
In dai har za mu samu kwanciyar hankali, mu samu natsuwa, mu samu sukuni, domin yanzu ba mu da natsuwa, ba mu da kwanciyar hankali.
Shekara 30 da suka wuce, duk kun sani muna yara cewa ake ci da kai ba ƙwazo ba ne, amma yanzu me ci da kai ƙasar nan?
Duk duniya Bafulatani ya ma fi son wannan shanunsa akan duk wani abin da ka sani. To ka je ka kwashe, an haɗa da 'ya'yan, an yi lalata da wannan, an kashe wannan a gabansa.
Idan baka kauda talauci kuma ka ilmantar da al'ummar ba, duk wata turancin da zaka yi za ta dinga fitar ta nan ne.
Secure the north, because ana kashe mutum ɗaya bayan ɗaya. Yaro da bai san komai ba, a bi shi har cikin gidan shi a je a kashe shi.
Mata an wayar da kansu kuma an haɗa kansu, suna magana da murya ɗaya, za su iya tsaye da shugaba kuma su zaɓe shi kuma ya hau ya yi nasara.
Mu kasance da shirin Gyara Kayanka a kowace ranar Asabar tare da maimaicin shi a ranar Litinin. Gyara Kayanka baya zama sauke mu raba.
Barkamu da dawowa masu kallon mu. Idan za ki kasancewa da mu, muna cikin shirin nan na Asabar Mai Walkiya, muna tattauna akan harkar da ya shafi rashin lafiyar ƙwaƙwalwa tare da Malama Safiya Ahmad. Malama ce kuma ta kware matuƙa wajen ba da shawarwari kan al'amuran rayuwa na yau da kullum. Sanin masu bincike sun, wato masana sun yi bincike, sun nuna mana cewa rashin lafiyar ƙwaƙwalwa wani batu ne da ke da matuƙar wato muhimmanci da ya kamata a ce a lura da shi sosai, saboda ana tunanin cewa nan da shekaru masu zuwa da dama ana ganin wannan rashin lafiyar na ɗaya daga cikin abubuwan da zai silar mutuwar mutane da dama fiye da wannan ciwon da ake kira wato ciwon bugun zuciya ta hypertension, saboda yadda mutane ke shiga cikin matsalar tsananin damuwa. A Hajiya Safiya, barka da dawowa. Kin ga kamar yadda masu bincike suka yi bayani, wato a ita gaba ɗaya duniyar fa ta zama wani abu wanda ake ganin a shekara ta 2030 ana ganin cewa rashin lafiyar ƙwaƙwalwa, wadda ɗaya daga ciki na ake magana ce depression, tsananin damuwa, zai zama ɗaya a cikin rashin lafiyar da ke sanadiyar mutuwan mutane fiye da wannan cutar hawan jini da ake magana, wato hawan buga jini.
Kin ce wai sai an kai lokacin ma aikin ja Because yanzu ma mutane na mutuwa Sanadiyan ma talauci, kana tunanin ma baka da lafiya, yanda zaka je asibiti already ma ya zama maka damuwa.
Ya yi nisa. saboda wannan sanadiyar.
To wani ma tsoron ma dan ije asibiti jin aje a haifa mishi da abin da bai da kuɗi da Sai ya kashe shi.
Ya zai kashe. Gaskiya ne, haka ne.
Sai ya kashe shi. Kamar yanzu kana da damuwa na damuwan ƙwaƙwalwa ne, kana gan Ɗan ƙarami abu ne ya haifa da shi, sai a zo a je asibiti, sai a ce kana da hawan jini. Wani a wurin ma sai ya mutu a take, because bai expecting zai samu hawan jinin ba, amma because abin ya riga ya yawa. Sai kuma ina tunani wani ma zai iya yanzu ina da ɗan ƙaramin damuwa, damuwan da zai iya gan ya biya maka, kana faɗi a raye fa baka iya biya ma kanka fa da buƙata ba fa, katon damuwa ne fa ina kashe mutane kullum. Ba sai mun jira 2020 May ɗin ba.
Gaskiya.
A'a, mu kai wurin ma ai sun kai mu da nisa. Ana mutuwa fa kullum. Sai kin je asibiti zaki imani, zaki san wai depression ɗin nan, ana maganar mental health, depression, abin ya riga ma ya shiga depression, ba ma kira shi mental health kuma, they will just say this person is depressed.
Gaskiya ne.
And ka san in an ce mutum is depressed, because at that moment ina gan fa sai zai zama community service ne, sai fa sai an taru fa an ga yadda za a yi da
Za a taimaka maka. To ki ga a Hajiya Safiya, kin ga mafi akasari mutane suna sauraron muna maganan wato mental health, rashin lafiyar ƙwaƙwalwa, tsananin damuwa da sauransu. Akwai waɗanda har ila yau suna cikin wannan yanayin amma ba su sani ba. Kin gane?
Eh, ina faruwa.
Eh, suna cikin wannan yanayin ba su sani ba. Wani ne daga waje zai gane ya ce kai, kamar yadda ke cewa ke kawai, shin wai me ya faru haka, na ganki duk a hargitse? To yana ɗaya daga cikin abubuwan da musamman mu mata, zaki ga mace kin tashi, dama an san ki yar tsatsaf, yar gayu, ga kinan kullun kina nan ki shafa foda ki wani abu, watan wata rana kawai sai a ganki a wasu kwanaki a ganki ɗakin ki ba kya sharewa, datti ko ta ina, ba kya yi kulawa da kanki, kaya ma baki sa mai kyau ba, zaki fita gele gele na faɗi a gefe ɗaya, kina jan kafa a ƙasa, kin gane, ɗan kwalin ma ba a ɗaura da kyau ba. Duk wa'innan abubuwan zaki ga mutum ya fara mantuwa, za ka yi abu yanzu ka manta cewa ka yi yanzu, ko kuma ka ga duk kullum kana cikin rikici, rikicewa, kullum kana cikin rikicewa, Bacin rai, ranka kullum yana cikin kana cikin bacin rai, kuma da ba haka kake ba.
Ɓacin rai.
To kin ga irin wa'innan abubuwa ya kamata mu a matsayin mu na ɗan adam mu rinka lura da shi a cikin rayuwar mu, saboda mu sani cewa a'a, akwai fa matsala.
Kuma rayuwar nan guda ɗaya ne.
Rayuwar nan fa kuma ƙwaya ɗaya ne.
Maganar da nake faɗa kenan, bari in shige daga nan. Shi yasa na ce wai ka kula da kanka in the sense that in ma kana da damuwa zaka sani.
Gaskiya ne, ka kalla madubi ka zauna ka ce kai.
Da zaran fara yi mama, a'a, akwai irin wanda suna shiga damuwa din ba sa iya faɗa, in the sense that, amma su din ina faruwa din ba su sani ba, because da zaran ka fara shiga irin yanayi nan ba za ka iya wanka ka kula da kanka ka yi komai ba. Ina faruwa tun daga dare. Wai su ba sa iya bacci.
Bacci, na'am.
Ai in baka iya bacci ba, ka tashi baka yi bacci ba, yaushe za ka yi tunanin kula da kanka, ka ci abinci, ka yi wani abu?
Kula da kanka.
Even your dieting, everything zai canza because kana cikin damuwa, but you cannot place your hand. Shi yasa aka ce ko let's a duniyan nan, let's be hopeful. As far as kana nan da rai, you have to live that life as you are. Kana nan da rai din. So akwai wasu abubuwan da ko kai ba za ka iya canza ba, sai dai ka bar ma Allah. Akwai damuwoyi ko Najeriya karan kanshi ma, ai muna ma Najeriya addu'a ne. Najeriya na cikin damuwa wanda in an cewa a bari ne a faɗa ɗaya, ina gan da an mutu gaba ɗaya da depression. Amma because mutane na sa haƙuri
Da kuma tunanin cewa na gaba zai yi kyau.
Nan gaba zai Mutane da are being hopeful.
Za a sa a ji daɗi.
So da zaran mu ma yanzu da yanayi, okay, yanzu da yanayi ne yanzu, Malama Khadija, da ni da ke yanzu, da mun sa yanayi Najeriya ɗin nan, ni da ke za mu zauna a A yanda aka shiga yanzu Najeriya ɗin da yanda muka shiga yanayi yanzu, kowa yana jin shi because everybody is telling on everybody, da masu kuɗi din ne, talaka ne, da kowa da kowa, kowa dai yana ji abin da yake faru.
A gaskiya ba za ka mu tsaftsaf ba. Kowa Da maras
Sai yanzu sai kowa ya zauna ya ce to, Najeriya nan an shiga damuwa.
An shiga uku.
To yanzu kowa zai shiga damuwa kenan. Ka gan kowa yana tunanin Najeriya ya shiga damuwa, kana Najeriya din kuma, so ka gan kai ma already ka riga ka ba kanka ciwon ƙwaƙwalwa.
You're in problem.
Don kana baka ma yi tunanin kanka personal ba, sai kai tunanin Najeriya din gaba ɗaya za a kai. So sai mun sa ranmu da nisa, kuma mu da kanmu ya kamata gaskiya muna ba kanmu kulawa, because mutum na tare da kai, kana gan abu mutum na dame, ko da ba za ka iya taimake shi da abin da yake so ba, ka taimaka da ya mishi magana.
Magana mai daɗi.
Eh, magana mai daɗi.
Ka jawo mutum jiki.
Don rashin yin magana mai daɗi ɗin nan, ni na riga na gaya ma kaina yanzu, ka san wani abu sai ka gaya ma kanka, amma sai Allah ya baka iko kuma. Ka san abu a rayuwar nan ma sai Allah ya baka iko.
Gaskiya ne.
So ka dinga ma gaya ma kanka, there is resistance of things. Sai ka ce ma kanka fa ni fa bana son abin nan. Shaye shaye ne, aya ba muna harka, muna harka, muna surutu da yara masu shaye shaye. Ni in na gansu ko ga inda nake musu, a a yau fa dai ka sha abin nan, kuma ka san ka sha abin nan, ka zo makarantar dai ba zai ba. A wallahi anti, ba wai ko na wani sha sosai ba, yanayin magana ne. In ban tambaye shi haka ba zai gaya min gaskiya.
Ba zai ma gaya miki ya sha ba.
Sai in ce, to yanzu me ne na sha abin nan ka zo makaranta da shi?
Me amfanin shi?
Yanzu abin nan da ina jika kai, yanzu mene ni ya zan yi? Irin sai su gan irin ina na shiga rayuwarsu, ina son san me ke tafiyar da su a rayuwarsu, kuma me yasa suke abin nan, kuma ni kuma bana son suna abin nan.
Me ma ke damun su.
Kin gan ba lalle sai ni na haife su ba. So yanda za su gan, sai ki gan gobe in ma suna yi, in sun gani, za su bari.
Za su rage. Eh, gaskiya ne.
Jibi in sun gani ruwan sai, to me yasa ina abin nan?
Sai ga an bari.
Sai ka ga an bari. Ba lalle ko wani, amma kan ka gani sai ka kawo da kai, ai rayuwar shi ne ita yi, ni ina ruwana. A sai ka ga ma dan wanka zai iya yana da damuwan nan. A family, a zuriya ma ana samu. Ke ba za a iya samu attention ɗinki ba, in abu ya zo na kira ki ce sam ke ka kowa, tunda shi ya zama mai shaye-shaye ne, bai ji magana ka a kira ki.
Ke ba ruwanki. Eh, ka a kira.
Tunda shike shi baya ji ka a kira ki.
Ba haka bane.
Sai gobe a za a ce za magana za ba haka bane. So in ka ga an ce maka mutum ina da mental health, wani bi sai ka kalle shi ka zo, me damuwanka? Zai iya na kuɗi ne, zai iya kuma baka da kuɗin nan complete ka bashi. Zai iya yanzu wani fa zaka iya ga fa yana da damuwan 1,000 ne, to akan 1,000 nan to rayuwar shi yana ƙare.
Ya rikice. Gaskiya ne.
To yanzu mutum na da damuwan 1,000, ka bashi 500, ai ka
Ai ka taimaka mishi, gaskiya ne.
Ka gan gobe ko da baka da shi da zaka bashi, zai duba wai eh fa ina da damuwa, wani zai iya biya min. Sai ka gan gobe yana da damuwa, ka gan ya yarda da kai, yanzu zai iya magana da kai, gobe zai zo, jibi zai zo. In kuma ka gan wanda is fit ne, zai iya aiki, sai ka ce why not in samu maka aiki mana ka yi. Kin ga kin taimaki rayuwar shi. So da abin da yake yawan damun shi din, kin ga ya kabe, because ka riga ka sa shi yanzu a wani yanayi is busy. Ba zai sa tunanin shi wai a to in zauna yanzu mene zan ci ba.
Baya da shi.
Zai san dai in na fita yau zan samu abin da zan ci, because wani ma abin da zai ci na iya zama mishi
Shine matsala. Kin ga Malama Safiya, na so mu ƙara ɗan bayani kan wani batun, kan wato wasu hanyoyi ne za a bi, musamman bari mu fara a matsayin mu na 'yan adam. Shin wasu irin hanyoyi ke ga mu za mu iya bi don ganin cewa mun fitar da 'yan uwanmu wanda muka sani cewa ko muke tunanin cewa suna cikin rashin lafiyar ƙwaƙwalwa ta depression, wato tsananin damuwa? Wasu hanyoyi za mu iya bi don fitar da su ko fitar da su da cikin wannan irin yanayin?
Hanyoyi ɗaya da ni na sani da zamu iya fitar da kanmu mu da kanmu a cikin wannan damuwoyi, gaskiya a rayuwar ne ya kamata yanzu a yanda rayuwar yake tafiyar da mutane ga baki ɗaya, ya kamata a ce wai muna kiyaye yanda muke magana da mutane, ko a wurin aiki, ko a kasuwa, ko a ina zaka iya taimake mutum. In ka ga mutum yana cikin damuwa, ka sadakar da lokacinka, ka gan zaka ka saurare mutum, zaka iya ma mutum magana, ko kuma kuna zaune ɗin, kamar yadda muka ce ɗin, akwai wanda suna da damuwa ba za su iya faɗa ba.
Ka saurare shi.
In ka ga a gidan da zaka iya taimake su ne, sai ka taimake su, ba sai sun tambaye ka ba. Akwai wanda suna da damuwa, yadda muka ce, ba za su tambaye ka ba. Kuma in ka gan kai zaka iya taimake su a matsayin ka ɗan adam, kana da ɗan shi kaɗan wanda ka san zaka iya taimake wani, a taimaka. Kuma a yanayin magana kuma, in ka ga mutum na cikin damuwa, ko a cikin wasa, zaka iya tuntuɓe mutum ka ji me damuwan mutum. Zaka iya tuntuɓe mutum ka san me damuwan mutum. Yanwa kuma su dinga sanin wai a dinga kiran yanwa. Wani zai iya yi dan uwanka na wani wuri ina cikin damuwa, kira shi ba, balle ka san abin da yake damun shi.
Baka sani ba. Balle ka san abin da ke damun shi.
Kai kawai ta gaban ka kake yi. Ka ga wannan kuma ba zai taimaka ba. So taimako yana nan da yawa wanda zamu iya yi. Dan kankanin abu ma sai ka gan ya cire mutum a cikin damuwa.
Haka. To kin ga idan muka lura kuma, akwai wasu hanyoyi da za mu iya bi a matsayinmu na al'umma Najeriya baki ɗaya ma don ganin cewa an yi iya ƙoƙari an ga cewa mutane sun fita daga cikin tsananin damuwa. Wanda nake tunanin kaman a musamman an zo kan maganan matasa, wanda su ne mafi akasari suke fadawa cikin wannan irin halin. Ina ganin kamar idan aka yi maganar samun musu aikin yi ko sana'a da sauransu, yana ɗaya daga cikin abubuwan da zai iya cire mutum daga cikin tsananin damuwa. Ko da ma mata, a matsayinki na mace, ɗiya mace, kina gida, kin shiga cikin wannan matsalar, mai yiwuwa ana samun tashe-tashen hankali a gida ya jefa ki cikin wannan irin matsalar na tsananin damuwa. Ki ganki kullum a hargitse saboda kina neman ₦1,000 ki kaza, zaki aika gida kaza, zaki bada, yan uwa sun ce a bada ₦2, gashi duk baki da ko sisi. To rashin kuɗi, kamar yadda kika ce, talauci na ɗaya daga cikin abin da ke kawo tsananin damuwa. Har idan mace za ta samu aiki tana yi, wani sana'a tana yi a cikin gida, kina dan samun taro da sisin ki, kina haɗawa, ana buƙatar ₦100, ki ce a ga ₦100, ki je ki dan sai abin da ranki ke so. Kina son ki dan, kina sha'awar cin miyan kuka ne da nama a ciki, sai ki cire kuɗin ki je ki. To ina ganin Idan mata suka ɗauki wannan hanyar, ina ga yana ɗaya daga cikin abubuwan da za su iya cire mutum, cire mu daga cikin tsananin damuwa. Ko ya kika ce?
Malama Khadija, ni a kullum nake gaya ma mata, ko da kankani abu ne, ki tashi ki yi. Ko don rayuwar bakin ciki ma, ki tambaya a ce yau babu ma, dole rai Amma in kina da naki fa,
ke muke ɓaci. Haka za ki ci yadda kike so.
Je ki yi yadda kike so. Amma in baki da shi, kina jira kullum a baki, ai sai bakin ciki ya kama ki. Yau kin tambaye shi ya baki, jibi sai ce don me?
Bani da shi.
Ba ni da shi. Yanzu kike ma kin shiga damuwa don ɗaya bai da shi baki, ke kuma hankalinki ya tashi, sai zama da damuwa. Ni kuma kullum as per malama kuma as per counselor, ina gaya ma mutane kullum, ko a makaranta zan gaya ma yara, ba ke kadai aka haifa ba, ba kai kadai aka haifa ba. A yanayin yadda kasan nan na tafi yanzu, duk wanda yake makaranta yanzu, dukkan ku ina son ku koya sana'a. Ɗalibanmu da yawa suna koyan sana'a. Sai ka gan wani ya ce, "Anti, ina kafinta ne." Yau ma wanda baban shi ya kawo shi yau ma ya ce wai to yaron nan zai iya ma makarantar nan aski gaba ɗaya. I was happy because na sha in gaya musu, because za a iya kai wani yanayi yanzu ko iyayenka su zo su mutu, ko kuma abubuwa da babu, ka fita a gidan talauci, don talauci ne yake jawo abin nan. Amma yanzu an gama, yaro ya gama secondary school, zai iya je aiki, ko da aski ne ko kafinta ne ko kujera zai iya yi, shi ma ya karɓa ₦50, shi ma ya zo gida, ko da ma irin abinci is not ready, shi zai iya siya gari isha da kannin shi. Kin gan bai sata ba, bai kalla na wani ba, ya nema da kanshi. Duk ito izos gwamnati ɗin nan, ba lallai sai na sama din suka yi ba, ko mu a kasa ma we can reduce, za mu iya rage wasu abubuwa da zai iya rage mana mental Yes, tunanin nan ne yake kawo ai ciwon ƙwaƙwalwa din, because kana zaune kana gan baka komi.
Tunani.
An ce wai idle man is a devil workshop Ake turancin nan aka yi, baka komi, dole zaka dinga tunani.
Workshop.
Is either ko kana tunanin mugu abin da zaka yi, ko kuma kana tunanin yadda zaka fidda rayuwanka, ai sai ka maka ciwon ƙwaƙwalwa. Kana neman mafita kuma baka komi. Mutum zai iya neman mafita abin da bai yi?
Gaskiya babu.
Baka abu kana neman mafita, ai zai kawo maka damuwa, because first baka trying ba, balle ka samu mafita.
Baka, yes, ka samu solution.
So duka abubuwan nan gaskiya, so akwai abubuwan da ya kamata muna duba shi beyond ourselves, muna duba shi ma to the society. Shin abin in na yi zai yi? So da ka fidda kanka a wani abu, because mental health ɗin nan akwai abin da zaka iya kai affect other people in the society. Yanayin rayuwanka zai affect mutane, don ɗaya ba san yanayin ka ba, ba san da kake ba, zai tsoratar da mutane da around you.
Gaskiya ne.
So mental health din ne ya kamata muna sa ranmu da nisa, muna kiyayewa, domin sai ka kiyaye shine you can get hold of yourself. Domin abubuwan sun maka yawa, ya zo ya zama depression, ai kai karan kanka ma baka san me kake Sai an haɗa ka da likita.
yi ba, gaskiya.
Amma da zaran abu yana faru da ka, zaka iya ce ma kanka, ah,
wannan abun fa.
Kamar yanzu fa in san zan tsalle daga nan ne, na san zan faɗi in ji ciwo, ai da farko ba zan yi ba, dan na san in na faɗi zan ji ciwo. So akwai abin da kai ma zaka dinga ƙoƙari cire kanka.
Kin ga Kin wannan magana he na tuna da wasu labarai da muke gani a kan shafukan sadarwa.
ka san ma bai faru ba.
Zaki ga mutum ya tashi dare ɗaya kawai ya hau kan bene, zai tashi ya kashe kanshi.
Ina so ya gwada don abin da ya gani.
To wasu kuma
Akwai wani movies na Turawa da ake yi ba, wanda sai su dinga gwada, I don't know how the name, na manta. Muna yawan kallo, is very scary. Mutum zai dinga tunani na gwada kamar yadda zai yi mutu. Ya za ka dinga yi kana tunani irin wannan? So wani zai iya yi ce zai gwada.
To kin ga irin wannan abun, wasu lokuta za ga cewa mutum ne ya fara samun wannan tsananin damuwa, bai fitowa ya magana da mutane, abubuwa sun masa yawa. Wannan ya kawo ni kan wani labarin wani matashi nan wanda na sani, wanda dare ɗaya kawai ana zaune kawai dai aka ce Lahadi, ran Juma'a, Asabar, Lahadi bai fito ba. Wato mini estate ne a cikin an wasu aka ce to a wannan mutumin matashi ne, wato baya da aure, amma mun bai sai ana ganin budurwar tana shigowa kuma suna dan faɗa haka, ana jin motsin su, amma ranar nan kwata kwata wannan satin bata shigo ba. Sai aka ce to bari a dan duba a gani a ji shin me yasa yaron nan har yanzu bai fito ba. Leƙawa da za a yi wasu aka gan shi ta window shi, aka ga kamar ya riga ya rasu, ya rasu. Kuma abin mamaki shine da aka shiga ɗakin mutumin nan, babu maganar rashi a tattare da shi. Mutum ne da ke zaune cikin kwanciyar hankali, kina ji, yana da motocinsa guda biyu, yana aikinsa, falillahi hamdu, aikin gwamnati, kin gani. A kusa da shi aka ji aka kira 'yan sanda, aka cin sanda suka zo, aka ce to ga abin da ya faru. Kusa da shi aka tsinta wani wasika, ya rubuta wasika ya aje, ya ce yana da kuɗi 500,000 a ina ne, 600,000 a cikin motarsa, yana da fili a ina ne, dukka dai gashi dai kaddarori.
Abu ne
Kaddarori da dama. To irin waɗannan abun a masana sukan nuna cewa yawanci sai aka zo aka cewa me ya amfani da shi, a shi ya ɗauki wannan a wato wasu wani magungunan da ake kashe bera da su duk ya haɗa, ya haɗa, ya haɗa, ya sa a cikin kofi, ya haɗa, ya shanye shi kaɗai. Kin gane? To kin ga aka ɗauka dai magana da ya kai yan sanda dai suka yi abin da za su yi. To abin da nake ƙoƙarin fitowa da shi, Abin da nake ƙoƙarin nuna, nake ƙoƙarin kawa shine mutane tsananin damuwa yana kai ga mutum ya yi mugun tunani.
Autopsy kenan aka duba.
Za ka yi tunanin kamar duniyar nan fa ya ƙare, rayuwa na ya ƙare. Kuma me ke kawo haka? Irin wa'annan mutane cewa ba talauci ke damunsa ba.
Tun da shi zai iya yi wani ƙanƙani magana ne wani Ni bai kamata a gaya min magana
Idan aka matsa Yawwa, ya gaya masa. Ko kuma ya ga ko kuma mai yiwuwa kuma an takura masa rayuwarsa.
Shi ne nake faɗa, zai iya yi wani ne ya gaya mishi Magana ya takura ma
wani magana na takura. Ya takura rayuwarsa, shi kenan sai ce ta ka gaskiya ya fara to da zaran mutum ya fara tunani, ya fara zarewa na tunanin cewa gaskiya duniyar ya kamata in kashe kaina, to mutum ya gane cewa akwai rashin lafiya a tattare da shi. Akwai rashin lafiya, akwai alama, akwai alaman cewa ya je ya ga gwamnati.
Mutane na magana da kansu.
Kana akan a titi ba, mutum na tafiya yana magana da kanshi.
Mutum na tafiya yana magana da kanshi.
Haka. To kin ga irin wa'annan abubuwan, ka san cewa akwai rashin lafiya a tattare da mutum. Mutum ya cika saboda damuwa ne yayi yawa a kwakwalwan, ya yawa, ya yawa, ya yawa, ba a faɗa kowa ba. Kana tafiya ba kamar wani mai bai sani ba. Wallahi Hajiya Safiya, kwanakin baya ina tafiya, na gaya miki, na wuce wani mutum yana surutu, yana magana. Ni da kaina na je yana magana fa, na juya, gashi mutum tsaf tsaf, na gaya miki, ya sha tazarcen shi da hula, he surutu yake har kana jin muryar shi. Sanda na juya, na gaya miki, na ba abu, na je ina ta kallon shi har sanda ya kwana yana ta magana. Ce wannan mutumin na kasa tunani, wannan hauka yake yi, a rashin lafiya. Amma a lokacin kawai tunda ni da ke ka san wasu abubuwa, sai ce kai, wannan mutumin gaskiya akwai alamar damuwa a tattare da shi.
Nisa ni jiya ina zuwa aiki a cikin keke, wani ya zo angon mu sabo daga Lagos, ya gan this environment is peaceful, shi kaɗai a kan keke, sai fara is looking for primary health care, bai san wurin ba. Na ce to ai inda zan sauka kenan. Just a ɗan yanayi nan da na ɗan Sanda ya karɓa number na, "Ajiya, please can I have your number?"
Kika yi magana da shi.
Why? Because maybe ina ga tun da ya fake ya zo environment bai samu wanda ya
bai samu wanda ya magana da shi ba.
Kuma fa ya fito Lagos ne. You know, environment again can put somebody in mental. Saka ka zo kuma ka zo ka ga mutane kuma a area, kowa talaka ma sai ya ce wai shi ma he wants to be on his own. Mutum bai da komi, kai ba za ka yi mu'amala da mutane ba, ka samu walwala ma rayuwanka. Sai ka dinga feeling.
Saukin rayuwa.
Za ki ga mutane za su zauna a cikin ɗakin su, fa na faru, sai su kulle ɗakin su, sai su zauna.
Ba su fito ba.
Ba za su fito su taimake mutum ba. Sai na ce wayo shi, sai ce shi kwanan nan ne ya zo mai ina magana shi ɗin cin mutum zama mature person. Sai ce, "Hajiya, please can I have your number if you don't mind, so I will call you? This is where I'm staying and it's even close to where I am." Sai zo yana magana ya fito Lagos, he's staying in Ijodu, Lagos. Me sai ce mishi ai ni ma can na fito. Like suna duba yan arewa, they are not from there. Sunday when I mentioned few places to him, it just that moment I spoke with him, he felt relieved, har da ma biyan mun kuɗin keke.
To kin ga ya samu kwanciyar hankali, ya ɗan zo ya magana.
Irin At least dai na zo environment ɗin, ba lalle sai na ɗauka shekara ne kafin san kowa da kowa. At least you can ask me ke faruwa a area ɗin and all that.
Kin ke wanda Kin ga wannan ya nuna yana da muhimmanci mu kasance masu a mu'amala da mutane. muna shigan mutane.
Yes, wani suna da rayuwar I don't care.
Eh, ku zauna ku yi magana da juna, ka zama cewa kai kana shigan mutane. Rashin shigan mutanen nan yana sa ka zama kai kaɗai. Kuma ɗaya daga cikin abin da ke da masana suka ce shi na ɗaya daga cikin abubuwan da zai nuna cewa mutum yana da matsalar rashin wato lafiyar ƙwaƙwalwa, zaka ga mutum wanda ake kira depression, zaka ga mutum shi kullum kullum zaka ga shi kaɗai yake, baya son, yana keɓewa, bai son ya ga yana cikin mutane, mu'amala da mutane baya so.
Damuwa da
To nan fa ka san cewa an fara samun matsala.
Malama Khadija, ba alfahari ba, ina da kyau kana mu'amala da mutane because people have problems. Mutane na da damuwa, in baka tambaye su ba, za ka Wani kuma in ka tambaye shi zai fi jin daɗi ya gaya maka.
Ba za su ka sani ba. Yeah, gaskiya ne.
Ni wani bi fa na zauna fa son sa hijabi na san in je junction din mun je zauna da masu goyin ina hira.
Gaskiya.
So because of that hira, free open hand da na basu, in wani yana da damuwa a cikin su, in ban gani ba, because na damu da su, don sun zo cirani ne, ban san ga abu ya same su, zan iya zo in ce ina wannan, ina wani. In ban gani ban ma kai tafiya, because ina sa kulawa, ina sani. In ka dawo, ce, "Aji, assalamu alaikum," na ce, "A ka dawo, ya gida?" Don damuwan nan da nake yi da su, Privately, wai su in suna da damuwa, sai ki ga sun ja mashin sun bi ni har gida. "Hajiya, na zo in ganki, me da damuwa?" Sun bi, sun ce musu su zo. I will talk to them.
To kin ga wannan maganar da ka samu kai da sai ga duk abin da ke cikin zuciyarsu ya su buƙata ba, sun samu su yi magana.
Ko da ba za ka biya musu ba za su ji
To ai shi ne wani lokaci, shi sa wani lokaci kin ga likitoci za su ce ko da in an gane cewa kana ɗauke da wannan rashin lafiyar na depression, wani lokaci za ga an baka magani, mu kuma za a ce ka zauna ka yi magana da masana, therapist haka, su zo su yi magana da kai. To wannan maganan da ake yi da kai, ko da ba wanda ya kware a wannan fannin ba, ko da dan uwanka ne ka zauna kai ma kin kaman ni ina da son in zauna in bayyana mutane matsala na, ban damu ko kai waye ne ko a'a, kawai in je na fidda abin da ke cikin zuciya na da sauransu. Wannan abu yana sanya maka zuciya, zai ga zuciyan baya tattare da damuwa sosai. To Hajiya Safiya, mun gode ƙwarai da kika samu damar tattauna da mu. Za mu so kina da shawara ɗaya ko biyu da zaki jawo kan iyaye da kuma al'umma baki ɗaya dangane da kulawa da kanmu, saboda na ɗaya daga cikin abin da zai fitar da mu daga cikin wannan tsananin damuwa.
To masu kallo, ni shawara na shine gaskiya iyaye su dinga kula da yaransu. Ba yaransu kaɗai ba, har da mazajensu, har da gidansu, ko ma har da masu aikinsu. Because masu aikinsu za su iya suna bullying yara ɗin, can give them depression. Mu ma a wurin aikinmu akwai wasu abubuwan da ya kamata gaskiya muna nesa da, because in ka ce za ka dinga sa duk abin da ake yi ne yake damun ka, gaskiya on your own za ka iya samun
matsalar rashin lafiyan ƙwaƙwalwa.
So mu dinga kiyayewa, kuma Allah ya taimake mu.
Amin amin, mun gode sosai, Allah ya taimaka. To masu kallon mu, a nan kuma za mu kawo ƙarshen ɓangaren namu na tattaunawa a cikin shirin namu na Asabar Mai Walkiya. Za mu shiga shirin namu, a to ɓangaren namu na gaba, wato inda muka kawo muku ta masu kallon mu, sai kuma ɓangaren namu na ƙarshe inda muka ɗauko muku bukukuwa da suka yi fice a cikin wannan satin.
Ta ɗaya cikin raina, soyayya ta kina ƙarin girma.
Lamba, lamba, raina kai ne lamba ta ɗaya. Cikin raina soyayya ta kana ƙara yin girma.
A zuciyar kikin sani farin ciki kike bani, ki sani na ke ce raini cikin abokai. Babu abin da nake shakka, kin mini shimfiɗar fuska, tuwo da girma kin tuka da miyar sarakai. Kin ce ba rabuwa, mun zama tamkar ɗa da uwa. Shakuwa ta kai shakuwa, ko da ba mu tare muna ganin juna.
Kai zan yi wa kalamaina, kai zan baiwa mukamaina, ungo makullai.
Haka take masu kallon mu, duka duka kuma abin da za mu iya ɗaukowa kenan a cikin shirin na Asabar Mai Walƙiya na wannan makon, sai idan Allah ya kai mako na gaba za ku ji mu kuma ku ga mu ɗauki da wani sabon shirin. A madadin wanda suka taimaka domin shirin na ya kawo muku, sai kuma baƙuwatawa Hajiya Safiya Ahmad, nake cewa a huta lafiya.
Gwamnoni mun fi su komi, ya kamata a ce gwamnoninmu sun fi kowa fawa wurin kuma da jajircewa wurin inganta al'umma.
Gidan talabijin na Tozali TV ta yi duba ganin yadda matsaloli suka cika mana yankin arewacin Najeriya, shi ya sanya ta kawo muku shirin Gyara Kayanka. Shirin Gyara Kayanka zai riƙa tattaunawa akan matsalolin tsaro, tattalin arziki, matsalolin zamantakewa tare da masana daga ɓangarori daban-daban tare da fashin baki don shawo kan matsalolin da suka shafi yankin arewacin Najeriya.
Rashin mafaɗin ya yi ƙaranci, sai an daɗa wato yaye mutane marasa tsoro wanda za su fito su gaya mutane gaskiya al'amari yadda yake, sannan mutanen za su gane.
In dai har za mu samu kwanciyar hankali, mu samu natsuwa, mu samu sukuni, domin yanzu ba mu da natsuwa, ba mu da kwanciyar hankali.
Shekara 30 da suka wuce duk kun sani muna yara cewa ake ci da kai ba ƙwazo ba ne.
Amma yanzu me ci da kai ƙasar nan?
Duk duniya Bafulatani ya ma fi son wannan shanunsa akan duk wani abin da ka sani. To ka je ka kwashe, an haɗa da 'ya'yan, an yi lalata da wannan, an kashe wannan a gabansa.
Idan baka kauda talauci kuma ka ilmantar da al'ummar ba, duk wata turancin da za ka yi za ta dinga fitar ta nan ne.
Secure the north, because ana kashe mutum ɗaya bayan ɗaya. Yaro da bai san komai ba a bi shi har cikin gidan shi a je a kashe shi.
Mata an wayar da kansu kuma an haɗa kansu suna magana da murya ɗaya, za su iya tsaida shugaba kuma su zaɓe shi kuma ya hau ya yi nasara.
Mu kasance da shirin Gyara Kayanka a kowace ranar Asabar tare da maimaicin shi a ranar Litinin. Gyara Kayanka baya zama sauke mu raba.